Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu zamu gabatar muku da jawabin Sheikh Adamu Muhammad Dokoro game da 'yan siyasar arewacin Najeriya, hususan da ma gabaki ɗaya 'yan siyasar Najeriya. Domin ku kowa riga sun cewa tun daga lokacin da aka fara mulkin demokuraɗiyya a Najeriya zuwa yau, 'yan Najeriya ba su huta daga tsadar rayuwa, wahalhalun rayuwa ba. Musamman al'ummar arewacin Najeriya, kullum matsaloli ƙara ɓarkewa suke. Ba to wancan matsalar ba, wannan matsalar ta kunno kai. Babu abin da ya jefa 'yan Najeriya a cikin matsala illa rashin kishin 'yan ƙasa da shugabanninsu na siyasa suke yi. Idan muka ɗauko misali da tsadar rayuwa da ake ciki a yanzu, an ce dala ta tashi, shi yasa 'yan kasuwa suka tashi kayayyaki. To fa dala tana ta sakkowa, yanzu magana da ake mata da ₦1,000 a farashin gwamnati. To amma kuma har yanzu 'yan kasuwa sun ƙi yadda su sako da kayayyaki. Shin su waye daga cikin manyan 'yan siyasar mu waɗanda suke cikin gwamnati da tsofaffinsu waɗanda suka bar kujerar gwamnati, ko waɗanda suke takara, suke muradi, suke muradin tsarewa madafun iko a ƙasar nan a nan gaba, suka fito suka caccaki 'yan kasuwa, ko da a kafafen sadarwa ne na zamani ko gidajen rediyo da talabijin, cewa ba su gamsu da wannan abin ba? Wani mataki gwamnatin tarayya ta jihohi suka ɗauka game da abin da 'yan kasuwa suka yi wa talakan Najeriya na kin sauko da kayayyaki duk da cewa dala ta karye? Ba shakka wannan ya isa zama misali babba a fili ƙarara. Shugabanninmu ba mu ne a gabansu ba, maslahar talaka ba ita ce damuwarsu ba, maslahohinsu, me za su samu, me za su yi mulki, shine abin da yake damun su. Yayin da yake jawabi, Sheikh Muhammad Adam Dokoro ya caccaki shugabannin arewa, musamman waɗanda suke akan karagar mulki a yanzu, cewa me suke wa a yankin su. Yana mai kiyasi da abokan zaman mu na kudancin Najeriya waɗanda dare da rana kullum a cikin ciyar da yankin su gaba suke. Asali ma abin da shi kansa uban tafiya Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, ya ɗauki wasu ma'aikatu daga arewa mai da su kudu, misali ne ƙarara, dalili ne mai ƙarfi akan cewa waɗancan suna kishin yankin su, mu ko waɗannan kwata-kwata yankin su bai dame su ba. Maganganu ne masu matuƙar muhimmanci waɗanda aka rubuta da tawadar zinari. Duk wanda yake kishin arewa yana da matuƙar muhimmanci ya saurari waɗannan jawabai na Sheikh Muhammad Adam Dokoro, hafizahullah.
Kuna da mataimakin shugaban ƙasa daga nan yankin, ku zura idanu ku ga me zai faru. Allah ya sa su ji wannan saƙon. Ni ba na ma buƙatar a yi editing, kawai a tura musu. Ka dawo kan waɗanda suke 'yan siyasa, da yawa sun samu dama ba su yi amfani da ita ba, ta kubce. Yanzu haka akwai 'yan siyasa da suke nadama a nan ƙasar, sun samu dama sun riƙe manya-manyan ofis, ba su amfani kansu ba, ba su amfani jiharsu ba, ba su amfani yankinsu ba, ba su amfani matasansu ba. Haka kawai suka zauna a majalisa suka gama zaman banza, ba su amfana ba, ba su amfanar ba. An yi ko ba a yi ba? An yi, sun wuce. Siyasa sai ta kai ka wani matsayi ƙololuwa wanda za ka iya sama ma yankinka amfanin da duk ba a tsammani, daga kwangila, daga wasu ayyuka, da kawo abubuwan da za su amfani mutane, daga haɓaka matasa, da nama musu ayyuka, da samun musu aiki, da nema musu wasu sana'o'i, da kafa wasu abubuwa. A siyasance ka samu wannan damar, amma ba ka yi amfani da ita ba. Kuma har yanzu ana da irin waɗannan mutanen a majalisa, ana da su a gwamnoni, ana da su, duk muna da irin wannan tarkacen, ba sa amfani da damar su. Sai dai ka ji an yi wani abu ta can yamma ko an yi wani abu ta can kudu, amma banda ta nan arewa, wasu magana ma ba sa iya yi a majalisar. Da a karka mun kabbara, ana so ba wata kabbara da zaka mun, wallahi ba wata kabbara da zaka yi. Kai dai ka saurara kawai, ka gane cewa mun yi asara, ka gane mun yi asara, kuma muna cikin nadama saboda da yawa ba mu amfani da damar da Allah ya bamu. Ko a siyasar nan na faɗa kafin zaɓe, na faɗa a nan, na ce a yi siyasar keke da keke, aka yi ta mun dariya aka watse. Yanzu kowa yana cin kwakwa. Ni na faɗa a nan. Aka zo ana cewa malam ɗin da yake waɗannan maganganun me ya bamu? Ban ba ku komai ba, amma na koya muku hankalinku ya kama, kuka kuma ka kama, kuka je kuka karɓi 'yan 1000 ɗaya, kuka karɓi taliya, wasu suka karɓi wani zani da ba shi da kan gado yawa, wani kuma ya karɓi wata atamfa, ga wani mutum da hotonsa yana gwaggwala idanu a jiki, ba amfanin komai, shiriri ta kawai. Haka aka zo aka yi ta yin wannan shirman aka gama. Yanzu aka zo ana kuka, an zo ana kuka yanzu.
Sai me? Damammaki ne ga sunan iri daban-daban, ba za a yi amfani da su ba. So ita wannan duniya da kake gani, amfani ake da dama. Shi yasa za ka ga wasu daga cikin waɗanda ba mu ba suna amfani da damammakin da duk suka samu. Za su gina can, za su ɗauki can, za su yi wane ne a can, duk ana kallo. Amma ku naku, abinda za ka yi mamaki, na je gaban wani babban mutum akan nema ma wani yaro aiki. Abin da ya gaya mun, ya ce, "Wallahi malam, tun da na zo garin nan ba wanda ya taɓa zuwa gabana don ya nema ma wani yaro aiki sai kai yanzu. Amma daga can haka an samu mutum sama da 30 sun zo suna nema wa mutanensu. Mu yanzu babu, saboda kawai gaba ɗaya damar ma ba ma son mu yi amfani da ita." Ta ya za a yi ka zo ka zama mutum na huɗu ko na uku ko na biyar a Najeriya, amma a yankinka a rasa abin da ka yi masa amfani? Ina damar ka? Ina damar ka? An yi wasa da ita ko? To yanzu ku zura idanu. Ai kuna da mataimakin shugaban ƙasa daga nan yankin. Ku zura idanu ku ga me zai faru. Allah ya sa su ji wannan saƙon. Ni ba na ma buƙatar a yi editing, kawai a tura musu su yi amfani da damar da suke da ita su ceto wannan yankin. Domin a Najeriya yanzu ba yankin da yake fama da talauci kamar wannan gurin, wannan yankin, musamman yankin da ya fito. Ko akwai inda ya fi shi talauci yanzu? Monday Market ɗin nan, banda gobara da aka yi mata, a fito a yi noma ma a daji an kasa abincin da za a ci. Yankin da ya fito, muna jiran ka mu ga irin gudunmawa da za ka yi amfani da damar da ka samu. Ko ba haka ba ne? Ka yi amfani da damar da aka baka. An saka wasu mutanenmu a nan ministocin tsaro ne. Muna son mu ga amfani da za ku yi da damar ku kuma, domin damar ta samu, tunda kana minista na tsaro, duk sojojin Najeriya suna ƙarƙashinka. Yankinka kuma ba a noma saboda kidnappers. Muna son mu ga amfanin da za ka yi da damar ka. Ina son in gaya muku wannan damar, wallahi tallahi, wannan darasin duk ya fi sauran darussan da muka yi a baya in za a ɗauke su a amfani da su. Ga kunan a zube ai, ga matasan nan, ga komai nan, me aka yi? Kawai shikenan, amfanin ku shine idan wani zai zo daga jirgin sama, kawai ku kama hanyar airport, ku je ku tsaya ku yi layi, kuna cewa sai an yi. Wannan shine damar da kuka samu ta ihu a gari, ku biyo mota tana maye da ku da keke napep ana maye, ku saka poster kawai kuna tsammanin wannan ita ce damar ku? Kuma wannan shine zai taimake ku? Wannan shi zai fitar da ku a halin da kuke ciki? Ina damar da waɗanda suke jagorancin ku suka samu? Me suka yi amfani da ita? Dole ne a yi wannan tunanin. Shi yasa Annabi bai taɓa barin wata dama idan ya same ta ba. Duk inda dama ta samu, shikenan. Haka 'yan uwanku waɗanda suke nan, su daga sun samu damar, sai ka ga cewa an samu damar. Yanzu ko Kirsimas ɗin nan da ya zo kwanan baya, ko Kirsimas ɗin nan da ya zo kwanan baya, da wuya ka buga waya baka ji ringing tone ɗin ana maka tallan Kirsimeti ba, sai an tallata. Yanzu ai ga Idi nan yana zuwa, za ka ji za su tallata ne? To ina waɗanda suke gurin, ina damar da aka ba su ta su yi mana wannan aikin? Ina 'yan Glo, ina 'yan Airtel, ina 'yan MTN, ina 'yan wane ne? Ko ba gaskiya ba ne? Amma yanzu lokacin Kirsimas da ya zo, kai ka ji abin da aka yi. Kana buga ringing, kana bugawa wayanka yana ringing tone, za ka ji ana maka talle. Dama suka samu. Ba ku da kowa ne a gurin? To me yasa yanzu in Idin nan ya zo ba za a muku ba? Muna son mu gaya muku cewa wallahi rashin amfani da damar da ake, kawai muna zaune kamar dabbobi haka, kowa bai san inda ya fuskanta ba. Damammaki da yawa suna zuwa suna wucewa. Kai, ba ma haka ba, yanzu akwai wanda daga cikinmu in sun samu dama ba za su iya ɗaukan 'ya'yan mutane aiki kyauta ba. Kana darakta ko kana perm sec ko wani abu mai kama da haka, ko a ma'aikatar ma'aikata ake ɗauka, ba ka iya yin amfani da damar ka. Kana zaune sai a wawashe abin nan ɗin, appointment ɗin, Ko kuma ku zo ku zauna ku yi ittifaki ku ce sayarwa za ku yi. Ina damar take? To haka za a zauna ana ta kuka. Shi yasa wannan duniyar sai ka iya cinta sannan za ta maka amfani. Da yawa a tsarin duniya yanzu, idan ka zama darakta ko ka zama wani abu daban a ma'aikata, ya kamata alal akalli wasu yara ka sama musu aiki, saboda ka tsufa za ka ritaya. Matsayin da janareton gidan ka iya saya masa mai ba. To watakila idan ka kafa wasu yara sun samu aiki a ƙarƙashin ka, dole za su tuna kai ogansu ne. Duniyar ma baka iya cinta ba yanzu kai, saboda baka yi amfani da damar ka ba. Sai yawanci ke zama kara zube. Yawa matashi yanzu sai a ɗauke shi, ko za a koya masa telanci, ko za a koya masa wani aiki. Wai idan ya zo shi buƙatarsa da shi da uwarsa tana ziga shi, mai gidan naku nawa ya baka? Ja bai ba mu komai ba. A to ba za ka koma ba. Wannan mahaukaciyar uwa kenan. Yanzu ba za ka koma ba wajen koyon sana'ar. Ko kuma tunda kana son sai ka biya mata buƙata, ka rinka satar sufanar mai gidanka kana sayarwa. Daga nan ya koshi da kai ya kore ka. Shikenan. Duk ba haka ake tafiya ba. Mamaki da yawa an ba su mutane, wasu sun yi minista, sun yi kwamishinoni, wasu sun yi gwamnoni, wasu sun riƙe mukamai iri daban-daban a arewacin nan. To yanzu dai gashi daga nan an samu wasu manya-manya, mutum na biyu daga wannan yankin, kuma yankin da yake da talauci, sun hau ba su yi amfani da damar su ba, sun ƙara sun cire tallafi na man fetur, yanzu sun sake cire tallafin wuta. Jama'arka kuma ita ce tafi kowace yawa. Kana zaune ka yi galala, me kake jira? Ba magana, ba wanda ya magana. Kuma wallahi ina son ga kun ga wannan abun wutan, kun ga wannan abun wutan, ba na yi magana ba a nan, wasu suna ta surutun banza. To idan wutar gidanka yanzu ta yi doubling, to wutar da misali asibiti yake sha za ta yi doubling. Idan asibiti wutar da yake sha ta yi doubling, kayan asibiti zai ƙara tsada. In ma baka sani ba, ya kamata ka fara wannan tunanin. Gadon asibiti yanzu sai an ƙara maka kuɗinsa, in ma baka sani ba. Idan asibiti yana shan wutar miliyan 20 misali a wata, to yanzu idan ya wasa sai ya sha wutar miliyan 50 ko 60, kuma zai raba wannan akan aikin asibitin ne duka gaba ɗaya. Ina za ka sa kanka baka da lafiya? Na son gaya muku wallahi, idan ba kwa shiga hankalinku, kun dai irin wannan tafiyar za a yi ta tumaki kawai. Shikenan mutum ya zo da yar dubunsa guda ɗaya ya baka ranar zaɓe, da haka za ka yi zaɓe, za ka yi ta shiga wahala ne, sai dai ka mutu da jahilci. In ka fito kan titi su kai gada-gada su harbe ka, kenan ka mutu a banza. Wannan ita ce duk damar ba a amfani da ita. Yanzu da ya kamata a ce majalisa ta ƙasa ya kamata ta yi magana akan wannan, amma mun kira, mun kira, mun yi magana shiru. Ni da dama ba ƙaramin abu ba ne. Shi yasa annabi ya ce badir, yi gaggawa wato da ayyuka nagartattu kafin lokacin ku ya kubuce. Kana majalisa shekara ba a ji ka ba, yankin ka fi kowanne talauci, yankin ka ya fi kowanne ke jahilci, yankin ka ya fi kowanne rashin tsaro, ba yi da tsaro, kuma kana majalisa. Ya dai kawai ka iya saka zanna a ɗauki fotonka a tura a duniya, honorable kaza. Wani ya zo ya rinka dariya, tun da ake ba mu taɓa samun ɗan majalisa irin wannan ba, sakare ba, mu taɓa samun sakare irin wannan ba. Ƙarya yake shi ma mai wannan magana. Wallahi ko dai a tsaya a yi amfani da dama, ko kuma idan da ta ce to za a shiga wahala. Wato fursatun la ta'ud, fursa ce wanda ba ta dawowa. Iza fatat, idan ta kubuce to shikenan ta tafi.
Yanzu ko wannan mulkin, ina gaya muku, ko wannan mulkin ba dai an yi ba, an yi abin da aka yi, an yi abin da aka yi, an yi zagaye zagaye, an yi, ya koma can ko? To kafin ku sake dawo da shi sai kun sha wahala, saboda kun yi wasa da damar kuma ta kubce, ta riga da ta kubce. Haka za a zauna a yi ta shan wahala. Igtanim bi sihhatik, ka yi amfani da lafiyarka. Yanzu kana da lafiya matashi, kana da daman ka tsaya ka bauta ma Allah, amma wannan lafiyar da ƙarfin da kake da shi kana wasa da ita cikin sabon Allah. Za ka tsufa, lokacin da za ka so lafiyarka ta dawo, wannan damar ba ka yi amfani.